Na'am. أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'adu, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karanta Ƙur'ani daidai da fassara Ƙur'ani daidai da kuma aiki da abin da Ƙur'ani yake karantar da mu dare da rana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu a cikin bayin da suka dace da wannan wata mai albarka ta ɓangaren da aka amshi addu'o'inmu da ibadunmu, kuma aka samu a cikin bayin da Allah ta'ala ya gafarta musu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara rahama da jinƙai da tausayi zuwa ga iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da mu kanmu gaba ɗaya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya a cikinsu, Allah subhanahu wa ta'ala ya haskaka musu kabarinsu. Allah ta'ala ya haɗa su da rahama a cikin kabarinsu. Allah ta'ala ya sauwaƙe musu tsayuwa a filin kiyama. Muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa fuskokinmu da nasu a gidan aljanna ta Firdausi. Matsaloli da muke da su a ƙasarmu Najeriya suna nan da dama. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana ɗauki. Abinda za mu iya Allah ya sauwaƙe mana, abinda ba za mu iya ba muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya wuce mana gaba ya magance mana. Matsala da ake fama na rashin tsaro a wasu ɓangarori, muna roƙon Allah ta'ala ya amintar da mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu zaman lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana ɗauki. Waɗanda suke tada hankali ɓangarori da dama, muna addu'a Allah ta'ala ya shirye su. Waɗanda ba za su shiri ba, muna roƙon Allah ta'ala ya taƙaita fitinar a kansu ya kare sauran bayinsa daga gare ta. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan wani alheri ko albarka ko arziki ko aminci da yake ba wata al'umma, Allah ta'ala ya ba mu a Najeriya. Kuma muna roƙon Allah ta'ala dukkan wani sharri ko fitina ko bala'i ko musiba da yake kare wata al'umma, Allah ta'ala ya kare mu a Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa shugabanninmu tsoronsa da kuma tausayinmu. Waɗanda muke cikin talakawa a cikin al'umma, Allah ta'ala ya ƙara mana bin doka da kuma gyara tarbiyyarmu da kuma tsayawa inda aka tsaye da mu. Muna roƙon Allah ta'ala da sunayensa na Alhayyu Alqayyum. Muna roƙonsa da sunayensa masu daraja. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana waɗannan addu'o'i ga baki ɗaya. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Idan akwai tambayoyi sai a fara da su ko? Yau muna nawa ga wata?
19 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1442. Mun sha tunatarwa akan muhimmancin kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan. Ina ga kusan duk wanda ke jin wa'azi shi ma malami ne akan sanin falalan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan. Kusan duk mai jin wa'azi a cikinmu yanzu malami ne, saboda malamai suna yawan karantar da mu muhimmancin waɗannan kwanaki. To ina mana nasiha da cewa kar mu yi ƙasa a gwiwa, mu dage a waɗannan kwanaki masu albarka. Ga hadisai da dama, musamman waɗanda iyalan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka ruwaito, musamman a gidansa gimbiya Nana Aisha radiyallahu anha. Akwai hadisi na Bukhari da ke bayani idza dakhala al-ashru shadda mi'zara wa aiqadha ahla wa ahya laila. Wannan hadisi da kuma makamantansu suna nan a Bukhari da Muslim, misalin hadisi na 1920, cewa idan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan suka zo, fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam yana ɗaura bantansa. Ɗaura bante iya nufin yana ƙara ƙoƙari wajen ibada. Shi daman bayi da ragwanci a ibada, amma idan kwanaki 10 suka zo, to ƙoƙarin da yake ƙarawa yake yi. Abinda wanda yake karantar da mu shine mu mu ƙara ƙoƙari fiye ma da yadda yake, don shi yana da tabbacin Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, amma duk da wannan yake ta ƙoƙari na yin wannan ibada. To yayin mu da ba mu da labari da tabbacin an gafarta mana, abin da fa muke yanzu shine lalime a cikin haske muke ta lalime. So ba mu da tabbas, ƙoƙari muke mu yi aikin alheri nan, mu yi a can, mu yi a can, duka dan me? Don mu samu dacewa da rahamar Allah, Allah ya yarda da mu, ya gafarta mana, ya ba mu aljannar da muke roƙo dare da rana. Amma shi iya da tabbaci yake wannan ibada, zai ɗaura bante ya kuma kwana yana sallan dare. Wa aika da ahala, yana tada iyalansa. A kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan a koya wa yara yin ibada. Duk wanda ya kai shekara 7 zuwa sama da haka, to iya da kyau a koya masa ibada. Shekara 7 zuwa 10 a kwaɗaitar da shi, daga 10 kuma a umarce shi. Wasu yaran a koya musu sallan dare na minti 15, wasu minti 30, wasu awa 1, wasu awa 1 da rabi, wanda suka kosa daga awa 2 zuwa sama da haka. Yara su saba da ibada. Ita ibada sabo ake, in ba a saba ba fa fitina ne. Yanzu zaman da kuke a nan kuke jin tafsiri a zo kusan kullum awa 1 sabo ne. Yanzu ka ɗauko wani wanda bai saba da zuwa ya ji wa'azi, Allah ya ce ya ce wallahi yanzu a minti 5 zai fara hamma. Yana haka a minti 5, kuma before lokacin ya zai duba agogo kamar sau 60 zuwa 70, ba a gama ba. Shi kada ya ta haka yana sai ba a gama ba. Amma kai idan ka zo ka zauna saboda ka saba, sai ma awa ɗayan ta yi baka san ta yi ba. Amma wanda bai saba ba zama ne fa kaɗai, amma ba zai iya yi ba. So shi duk aikin alheri tarbiyya ne. Mu horar da 'ya'yanmu akan bin Allah, mu koya musu bin Allah. Har fa azumi da ake koya yara, irin azumin moɗa ko rabin azumi ba laifi ba ne. Yaro ya azumi zuwa azahar ya karya, bayan kwanaki ya fara kaya zuwa la'asar, wata sai kaga ya wuce har magariba. Da training ne, in baka masa ba zai iya ba. Kuma in ka hore shi bayan na farilla, in ya girma zai yi na nafila. Amma in baka koya masa ba, daga Ramadana sai Ramadana in an yi sa'a. Wani zai tambaye ka, azumi kake Litinin ne, azumin ana bin ka bashi ne? A kawai na kyauta, wai na kyauta. Akwai bawan Allah da ga maka wai na kyauta kawai, kawai kyauta ka kawai kai, ba wani dalili kawai kai. Na ce a aikin nafila ne ana samun lada, haka kawai ba dole ba kuma kake yi. Ya ce cabbi. To hankalinsa ya gaji saboda tarbiyya ce. Idan yaro ya yi wani shi daga ce kai dakata, wannan ba gadon gidanku ba ne. Gadon gidanku shine bin Allah, sai ka koya masa ya bi Allah, shine gadon gidansu. Mafhum? Tayyib. Kuma wa ahaya laila, yana raye dare da ibada. A wajen raye dare ba sai sallah ba, mu yi sallah, mu yi addu'a Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, mu yi ta istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, mu yi ta addu'a na bukatunmu na lahira da na duniya kala kala, damuwoyin lahira da duniya a roƙi Allah. ‘Yan uwanka marasa lafiya ka tuna da su, ƙasarka ka tuna da ita, aminanka ka tuna da su, iyayenka, ‘yan uwanka, aminanka da suka riga mu gidan gaskiya ka musu addu'a na alkhairi. Dukkan wani wanda ya nemi addu'a a wurinka, wanda ka tuna ka kira sunansa, wanda baka tuna ba ka yi jam'i. Allah ta'ala ya san kowa da kowa. Waɗannan su ne irin ayyuka da ake buƙata mu riƙa yin su a waɗannan kwanaki masu albarka.
Kuma kamar yadda Bahaushe ce wai a ramawa kura aniyarta, to anan a ramawa mai tafsiri da jan baki aniyarsu. Waɗannan ba kuraye ba ne, mai jan baki ne da mai tafsiri. So a ramawa mai tafsiri da mai jan baki aniya. Don Allah an tashi ibada a tuna da mu, most importantly a tuna da iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, sannan a tuna da mu. In kuma ɗaya ce addu'ar da zaka mana, to kai wa iyayenmu ka manta da mu. In kuma zaka taimaka ka musu ka mana, to mu ma muna miƙa ƙoƙon bara a saka wa mai tafsiri da jan baki aniyarsu. In an saka mana da aniyar mu, an yi laifi?
Malam, mu riga mana tun daga
Ya ce wai wanda ka ji an ce aniyarsa ta bi shi yana ta faɗa, aniyar ce ba ta da kyawu. To mu muna fatan Allah ya sa aniyar mu ta bi mu. Ai addini muke koya muku, yasa muka ce a saka mana da aniyar mu. So aniyar nan shine addini. So don haka in ka ce Allah ya saka muku da aniyar ku, mun gode, don tsakanin mu da ku shine addinin.
Malam, mu daga Ghana aka
Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. A daina surutun ana karatu da Allah. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Sai tambayoyi ko? Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka, amin. Allah ya ji kan iyayenmu. Nan gaba kaɗan za mu daina amsa tambayar wanda baya wa iyayenmu addu'a. In kana so mu amsa maka zanzanto, ka tuno da iyayenmu. In ba dan su ba da wakila mu ba mana. Komai da sanadi, su ne sanadin zuwan mu duniya. Allah ta'ala kuma shi ya halicce mu. Malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin wanda ya kirkiri tafiya saboda ya ajiye azumi? A sha ruwa lafiya. Babbar magana. Idan muka duba cikin Al-Mughni na Ibnu Qudama a littafi na biyu, namba na 52, ya kawo maganganun malamai na cewa waɗanda suke kirkiran wani abu na sabon Allah kamar irin wannan don su ajiye azumi, to ajiye azumi baya halatta gare su. Waɗanda aka kira su ajiye azumi su ne wanda Allah ta'ala ya ce, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar, a cikin Baqara ɓangaren aya ta 185. Sai ce wannan shine fahimta na Malikiyya da Shafi'iyya da Hambaliya. Dukkaninsu sun tafi akan cewa wanda yake halin tafiya ya kirkire ta kamar don sabon Allah kamar irin wannan don ya ajiye farilla, to azumi baya halatta ya ajiye a wannan hali din. Waɗanda kawai suka saba su ne Hanafiya, Allah ya ji kansu gaba ɗaya. Malaman da suka ce baya halatta ajiye sun dogara da ayoyi ne a Qur'ani, min babil misal da Allah ta'ala ya ce, faman turra ghaira baghin wala adin fala ithma alaihi. Wannan zai zama cikin Bakara aya ta 173. Allah ya ce faman turra, wanda aka buƙatar da shi zuwa ga ya ci mushe, amma sai Allah ya toge wasu mutane da bai halta su ci mushen ba. Sai ya ce faman turra ghaira bagin, banda wanda yake bagi. Bagi shine wanda yayi wa shugabansa tawaye, ya fita a cikin ƙarƙashin shugabanci. Wala adin, da wanda kuma ya ƙetare iyaka, shine kamar yan fashi da makami ko masu garkuwa da mutane. Sai Allah ya ce to waɗannan ko suna cikin buƙata bai halatta su ci mushe ba. Don me? Don aikin da ya buƙatar da su sabon Allah ne. To tunda sabon Allah ne sa suka buƙaci mushe, to mushen ya haramta. Amma wanda ya kama hanya don ya ziyarci iyayensa, ko don ya je kasuwanci, ko don ya je ibada, ko don ya je zumunci, sai ya samu kansa a jeji zai mutu saboda yunwa, in ya ga mushe ya halatta ya me? Ya ci, don aikinsa na halal ne. Amma waɗannan kuma aka ce bai halatta ba. Don me? Don su cikin aikin haramun suke. Da irin waɗannan dalilai malamai suka ce baya halatta a musulunci mutum ya ƙirƙiri tafiya don ya ajiye azumi. To a nan ba za a halattar masa da ajiye azumi ɗin ba, don shi addini ba abun wasa ba ne, kuma ba a yi wa Allah wayo a cikin addini da ya shar'anta. Dole ne a bi Allah da imani, ba wai da dabarbaru ko wayo ba. Mafhum? Tayyib. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, ina maka fatan Allah ya ƙara taimaka maka a dukkan al'amuranka. Amin ya hayyu ya qayyum. Ya ji kan iyayenka da na alaramma. Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah ya sa aljanna ce makoma a gare su da mu baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Tambaya na ita ce, malam, dan Allah wata shawara zaka ba wa al'umma akan fifita al'ada fiye da addini? Allah ya kai malam gida cikin ƙoshin lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. To, ita al'ada ba a fifita ta akan addini. Idan muka duba littafi na Ar-Risala fi Usulil Fiqh na Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alaihi, a shafi na 7 yake cewa al'ada tana halatta a yi aiki da ita matuƙar al'adar nan ba a samu shari'a, ƙur'ani ko sunna sun ce haramun ba ne. Dukkan al'ada da muke aikatawa, kalca namu ko wani tradition, halal ne, amma da sharaɗi matuƙar bai ci karo da dokar da Allah ya sa ba. Idan al'ada ta ci karo da addini, ana me? Ana jingine ta a gefe. In ba ta ci karo da addini ba, ana me? Ana iya aiki da ita. Ana iya me da ita? Ana iya aiki da ita. So da haka a ka'ida mafi inganci ita al'ada muna iya aiki da ita matuƙar bata ci karo da addini ba. To amma fifita al'ada kuma akan addini, ya ce wannan kai tsaye bai halatta ba. Aulawiyya, priority da preference shine karantarwar addini akan al'ada. In muka ɗauki aure da ake yi a garuruwanmu, ai da akwai al'adu da yawa da yanzu sun ɓata. Mu muna 'yan ƙanana mun samu kaɗan daga cikinsu, amma yaran yanzu saboda fahimta ta addini ba su ma same su ba. Saboda me? Saboda wayewa na addini ya sa al'adun nan duka an yadda su a me? An yadda su a kwandon shara. Sai aka bar waɗanda ba su ci karo da addini ba. Wanda ba su ci karo da addini ba kuma su ma in ba a ɗauke su da tsanani da takura kai ba, shine kaman kayan aure al'ada ne, a yi akwati mai a kai gida, a yi zannuwa, kalca ne, bai ci karo da addini ba, tufatarwa ne, ko baka mata ba in ka zo gidan dole ka yi. A nan malamai ba su cewa haramun ne. Saboda me? Saboda kawai sai a tashi a ɓangaren sadaki, wannan babu laifi. A'a, an ɗaura aure, za a je a ɗauko amarya, wasu su ɗauko da rana, wasu su ɗauko da yamma, wasu a dare, duka al'ada ne. Ka zaɓi lokacin da za a ɗauko amarya, wannan duka al'ada ne, ba wani abu ba. Taron aure da muke a haɗu da yawa al'ada ce kawai, sai ya zama mai mune shaidu kuma mune ilani, announcement, an yi announcement. Amma an ka je ƙasashen Laraba sau da dama irin Saudi Arabia, kana cikin masallaci ba sai a ɗaura auren a sahun bayan ka baka sani ba, baka ma san ana yi ba. So duk wasu al'amura na al'ada in ba su ci karo da addini ba, a shari'a ana me? Ana halattar da su. Amma daga sun ci karo da addini sai mu ajiye. Kuma dole mu yi ƙoƙarin ci gaba da wayar da kai na mutane da al'adun da aka daina. In mace aka kai ta gidan miji aka yi aure, bayan kwana ɗaya in ka san abubuwan da ake yi, a ce yar wane ta kai, yar wane ta kai, yar wane ta kai, wal iyadu billah. Ko misalin ba zan iya bayarwa ba gaskiya, misalin ma bayi da daɗin a faɗe shi. Al'ada ce da sai a ɗaura aure sai a ce an ɗaura dawa da Muhammadu, wai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai dare yayi kuma sai a riƙa zagaye ta gida gida, sai a zo ƙofar gidanku sai a turo, kana so in kana so sai a baka, in baka so sai a wuce gidan wani gaba. Har aka ɗaura auren ba a san wane ne mijin ba. A da idan ka ji an ce mace ta annabi, to babu sadaki, wai Annabi Muhammad aka ɗaura auren da shi. Yanzu waɗannan akwai su? A nawa tsammanin da babu su. Saboda me? Saboda sun ci karo da addini, an manta da su. To a komai da komai idan al'ada ta rusa addini, ana ajiye al'ada sai a yi addini. Mafhum? Tayyib, Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Kuma akwai misalai da dama na al'ada idan ya ci karo da addini ana ajiyewa. Wa zai iya bani koda misalin aya ƙwaya ɗaya na al'ada da ta ci karo da addini kuma aka yadda ita? Misali, laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, sai ce walakin albirra man amana billah, a cikin Bakara aya ta nawa? 177 ko? Kaga sai ya ce ba nagarta ba ne ku riƙa kallon mafita rana da mafada, saboda da kalcan su ne, al'ada ne. Sai Allah ya ce wannan yanzu bai da amfani, walakin albirra man amana billah. Sai aka rusa al'ada da me? Da addini. Kaga laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib al'ada ne, walakin albirra man amana billahi kuma menene? Shari'a ne, addini ne. Wannan shine min babil misal.
Yau za mu tashi akan darasi na 19 insha Allah. Kada a manta a saka mai tafsiri da aran ma aniyarsu, ita kuma kura an same ta, ita ma a saka mata aniyarta. Yau za mu tashi da ikon Allah a cikin darasi na 19 a watan Ramadana, hijira shekara ta 1442. Idan zan tuna daidai, za mu tashi ne kan aya ta 14 ne ko a cikin Suratu Ali Imran, sura ta uku daga cikin jerin gwanan surorin Qur'ani daga sama. Bismillah arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله، والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Da daɗi dai wallahi. Allah ya saka da alheri a Qur'ani yana da daɗi matuƙa da gaske. Allah ta'ala ya ƙara mana ƙauna da so da biyayya da fahimtar Qur'ani da aiki da shi. Zuyyina linnasi, an ƙawata wa mutane, hubbu shahawati, son sha'awa, minan nisa'i, na mata, walbanina, da 'ya'ya musamman maza, wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fidda, da kuma son tara da yawa daga cikin zinare da azurfa, wal khailil musawwama, da kuma dawakai waɗanda suke korarru na musamman, wal an'am, da kuma dabbobin ni'ima na gida, wal harth, da kuma gonaki da kuma 'ya'yan da kuma tsirrai ko kuma ƙwaya haka. Zalika mata'ul hayatid duniya, wannan dukkaninsa jin daɗi ne na rayuwar duniya. Wallahu, Allah, indahu, a wurinsa, husnul ma'ab, akwai sakamako wanda yake mai kyawu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu sakamako mai kyau da ke wurinsa. Wannan aya Allah ta'ala a cikinta ya mana describing duniya, ya siffata mana ita duniyan nan kan mecece, menene yake cikinta ne, menene na jin daɗi a cikinta, menene abin sha'awa a cikinta. Wannan aya ita ce gaba a takaicen takaitawa duniya ga mafiya yawan mutane. Kuma a cikin ayar Yadda mai imani ke kallon duniya ya saba da yadda mara imani ke kallonta. Dukkan muna cikin duniya ɗaya, amma dace mu san menene matsayinta kuma yaye dace mu kalle ta. Wajibi ne mu kalle ta a mahangar da addini ya amince mu yi me mu kalle ta. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya ce zuyyina. Zuyyina daga kalma na menene? Na'am, daga zinatun, zana, zinatun. So zuyyina wannan an gina kalma ne akan fi'ili ne mazi, amma na mabniyun lil majhul. An ƙawata wa mutane son sha'awa na mata da 'ya'ya da dukiya. Shine an ƙawata wa mutane son sha'awa na iyali da kuma dukiya. A dunkule duka biyu ne, shine family da kuma me, da kuma duniya, wealth. Su ne a taƙaice, saboda a cikin ayar an kira abubuwan duniya guda bakwai. Biyu suna cikin family ne, iyali. Biyar kuma suna cikin dukiya ne ko kuma kuɗi. Mafhum? Tayyib. Kuma a ciki sai aka yi aiki da abin da ake cewa fiqhul aulawiyat, wato science of prioritization or science of preference. Shine a jera ababe bisa ga yadda aka tsara sun da yadda mutane suke karkatuwa gare su. Don haka zuyyina, an ƙawata, linnasu, ga mutane. Wane ne ya ƙawata musu? An kace Allah, sai ka ba da dalili.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون.
To a ma ya
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Jazakumullahu khaira. To a ce abin da haka a ma kar a haɗa ni da aiki da yawa go. A ayoyi guda biyu da aran ma ya kawo mana duka a cikin sura ɗaya, iya nuna mana ƙawata wa mutane abu yana yiwa ko Allah ta'ala ne ya yi ko shaidan ne ya yi. A ayar farko a cikin suratun Namli, innal ladina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum. Allah ta'ala ya ce waɗanda ba sa imani da ranar lahira mun ƙawata musu ayyukansu. A nan sai Allah ya ce shi ya ƙawata. Zayyana lahum a'malahum fahum ya'mahuna, alhali suna makanci a duniyar suke rayuwa a cikinta, wato idan na gani amma zuciyar ba ta gani. Wannan aya ta huɗu kenan a cikin suratul Naml. Kaga a nan sai Allah ya ce ya ƙawata. Aya ta 24 da aran ma ya kawo sai ya ce wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum kuma fasaddahum anis sabili. A wannan aya a cikin kissar Bilqis, aya ta 24 a cikin Namli, a nan sai Allah ya ce kaga da ya ka kissar shaidan abin nan Bilqis, na same ta da mutanenta suna yi wa rana sujada kuma bayan Allah. Sai ya ce wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. A nan wurin kuma shaidan ne ya ƙawata musu ayyukansu, amma da ya ƙawata sai me? Fasaddahum anis sabil, ya toge su daga hanyar Allah. To wannan aya zuyyina linnasu, wanne za mu ɗauka a nan? Ga wanda ya imani da Allah ya zama yana da iyali da 'ya'ya da dukiya, to sai mu ce me? Allah ta'ala ne ya ƙawata masa. Dogaro da aya ta huɗu ta cikin Namli, ko kuma maganar da Allah ta'ala yake cewa wala tasubbul ladina yad'una min dunillahi fayasubbu Allah adwan bighairi ilm. Sai ce me? Kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum. Allah kaga a nan sai ce ya ƙawata wa kowace al'umma aikin da kaga al'umman nan bai takaita ga wacce ta bijirewa Allah ba, har wadda ta yi imani da Allah, Allah yana iya ƙawata mata aiki. Wannan cikin Suratul An'am kenan, aya ta 108. Kaga sai ya ce kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum, haka muka ƙawata wa kowace al'umma aikinta. Ashe ba al'umma kaɗai da ta bijire ba. So yadda ake tafsirin ayar, Idan Allah ta'ala ya sa maka son sha'awa na iyali da 'ya'ya da dukiya, sai ka neme su ka kuma biya bukatun ta hanyar da Allah ya shar'anta, to anan baka fita a cikin kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum ba. Idan kuma mutum ya bar shedan ya rinjaye zuciyarsa, ya zama son 'ya'ya ya wuce iyaka, son dukiya ya wuce iyaka, son mata ya wuce iyaka, to anan ya zama me? Innal ladina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum. Anan kaga Allah ya ƙawata, amma da ya ƙawata musu saboda rashin imaninsu da ranar kiyama da imani da Allah, sai ya shiga cikin babin wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Sai mu tashi daga ayar Namli ta 4 mu koma ta 24. Asali ƙawata wannan Allah ne ya sa maka son abu a zuciya. Idan ka ji kana sha'awan ka yi gona, Allah ta'ala ne ya sa maka sha'awa, saboda mai zuciyarka ta karkata ga wannan. Lokacin da ka tashi neman gona sai ka ce bari na nemi kuɗin halal na sayi gona, to anan baka fita a ƙawata wanda Allah ya maka ba. Idan ko mutum ya ce to bari ya je rashin gaskiya ya sayi gona, to anan kuma ya shiga cikin mai zayyanawan shaidan. Mafhum? Tayyib. Don haka waɗannan ababe mai imani da mara imani kowa yana da buƙatuwa gare su iya gwargwaro. Bambancin shine ta wace hanya aka neme su, kuma da aka neme su yaya aka sarrafa su, to a nan ne mutane ke bambantuwa. Mafhum? Tayyib. Shi yasa Allah ya ce zuyyina. Kaga da ya ce inda ya ce zayyana linnasi sai ba mu wahala idan mutum ya kauce wa duniya, sai mu ce to ai kuma Allah ne ya ce ya ƙawata. Amma da aka gina akan mabni lil majhul, yana ɗaukan interpretation kala kala, zai ɗauki wannan, zai ɗauki wannan. A wannan fiska Allah ne yayi, a wannan fiska kuma kai ka bar shaidan yayi wasa da zuciyarka yasa ka kai me kai sabon Allah. Mafhum? Tayyib. Don haka zuyyina an ƙawata linnasi ga mutane hubbu shahawat, son sha'awa, minan nisa. Ka duba ibarar, ba a ce hubbun nisa ba, sai aka ce hubbu shahawati minan nisa. Kaga ayar shine zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa wa hubbu shahawat minal banin wa hubbu shahawati minal qanatiril muqantarati. Duka haka yake ɗauka, ba wai akan matan ya takaita ba, duka waɗannan abubuwan sun shiga ciki. Hubbu so na sha'awa ga mata. Wannan yasa a ka'ida malamai sukan ce idan za ka yi aure, kar ka auri mace don soyayya, ka aure ta don ƙauna. Akwai bambanci tsakanin soyayya da ƙauna a Hausance. In soyayya ne kawai siffar halittarta ne baka sha'awa sai ka aure ta, baka damu da family background ba, baka damu da kwatanta bin Allahnta ba, baka damu da karatunta ba, baka damu da nagartanta ba, baka damu da jinin gidansu ba, kawai siffar ta ma kyau sai ka aura. To a waɗannan mafiya yawan lokaci daga canjin halittan ya canja, to sai walakanci ya shigo ciki, saboda daman an yi auren ne don soyayya ba don ƙauna ba. Amma lokacin da kaga babanta mutumin kirki ne, kace ai wallahi dattijon arziki ne, iya da ya ta ƙwarai, eh, sai ka ganta ta maka gata kuma ɗaliba ce nutsatsiya, tana haddan Qur'ani kuma tana karatun medicine, sai ka ce alhamdulillah, daman ina sha'awar ɗaliba da ke so mai karatun medicine. Sai ka duba nagartan gidan, bayan ka ganta sai ka ga halittar ma ya maka, to anan ƙauna ne ba soyayya ba. Ita soyayya ka takaita maganan auren ne akan siffar halitta, ƙauna kuma ka faɗaɗa manufofi na addini kyawawa sun shigo ciki. Don me? Don kana sha'awan ka samu 'ya'ya masu nagarta. Shi yasa an ka zo ka samu Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ka zo da mace kace ina so ka gaya mun yaya zan yi tarbiyyar 'ya'ya, sai ce kayi aure, sai ce kace, sai ce to ai kama kara. Ai ita tarbiyyar 'ya'ya daga zaɓen uwar ake fara, ba sai an aihu ba ko an aure ta. In kana son ka yi tarbiyyar 'ya'ya ka samu alarammomi irin su Abdullahi Abba Zaria, to tun ba ka yi auren ba daga nan za ka fara. Amma ran da ka riga ka aura, aka yi sati biyu a gida, sai ka ce to aka raba kalla ina son abun bayanin ya za mu samu 'ya'ya na ƙwarai. To ai ka riga ka yi foundation ɗin gini, ginin ya fito, an yi foundation, sai ka zo ka samu architect, sai ka ce kana so a zana maka gida. Amma sai ka ce ga foundation an yi, zai iya zana maka? A'a, ba zai zana maka ba. Za ka same shi ne tun ba a zana gidan ba, sai ka ce ya zana maka. Sai ku yi agreement kai da shi, yarjejeniya, ɗaki nawa ake so, wani tsari ake so. Amma ba zai kai foundation Ka gama foundation ya fito, ka zo ka ce to ga foundation a zana mun gidana ba. To ran da kai aure sai ka zo kai tambayan tarbiyya, to haka kai kenan. Shi yasa sai aka ce hubbu shahawat, son sha'awa na biyan buƙata. Ita buƙatar da kake da shi na halitta, namiji yana iya biya da mai imani, yana iya biya da mara imani. Mafhum? Tayyib. Kuma an ƙawata wa mata na maza, amma me ake nufi? Idan akwai wannan sai a sarrafa ta ta hanyar da Allah ta'ala yake so. Ka duba mace ta ƙwarai saliha wacce take mai nagarta, a cikin duk siffar mace da kake so, duk halittar da kake so siffar, akwai wata baiwar Allah mai wannan siffar. Yadda ka san akwai baiwar Allah mai wannan siffa, akwai baiwar shaidan mai siffar. So duk siffar mace da kake so a duniya, akwai wata mai imani da ke da shi, akwai wata mai nagarta da ke da shi, akwai wata salihar baiwa da ke da shi. So da kada wannan son sha'awan da siffar macen ya sa ka je ka nemo wacce za ta zo ta bata maka gida, ta bata maka tarbiyyar yaya. Kuma ya zama ƙauna shine priority ka, ba mai soyayya ba. Shi yasa fiyayyen halitta da ya tashi bai ce hubbiba ilayya hubbun nisa ko hubbu shahawat minan nisa ba, sai ce hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu wan nisa wa ju'ilat qurratu aini fi salah. Wannan hadisi iya cikin Musnad na Imam Ahmad a littafi na 3, hadisi na 128. Sai ce an sa mun a duniyar ku son turare da mata, amma bai ce sha'awar mata ba, sai ce hubbun nisa. Iya son zama da su don ya taimake su, ya kula da su, ya kuma yi rayuwa ta aure da su, su aifa masa yaya. Shi yasa ya ce hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu wan nisa. Shi yasa ya auri mata da yawa, amma a cikin su na Aisha ne kadai budurwa, sauran zawarawa ma ya aura. Wannan ke bayyana maka ba zuyina ilaihi hubbu shahawati minan nisa ba ne, laisa bi rajul shahawani sallallahu alaihi wasallam. Ba mutum ne wanda wai ya karkata ga kawai son sha'awa da zuciyarsa, babban imaninsa ne yake mame, yake guiding ɗinsa zuwa ga abin da Allah ta'ala yake so. Mafhum? Tayyib. Wal banin, da kuma ƴaƴa. An sa wa mutane son sha'awar ƴaƴa, a ce ƴaƴana ne, kuma sai aka ce Albanin. Banin yana nufin wani jinsi na ƴaƴa? Na maza. Wannan yana cikin fitinar da har yanzu muke fama da ita a wannan har a yanzu. Musulmai ne suna zuwa su yi sallah, ba bai son ya mace, shi sai namiji. Wallahi wannan siffa ce ta jahiliya. Maza da 'ya'ya duka, da mata da maza duka daga wurin Allah ne, kuma kowanne a cikinsu Allah ta'ala na iya sa albarka a ciki. 'Ya'ya maza ku yi haƙuri, ni ma namiji ne, amma a mafiya yawan lokaci 'ya'ya mata sun fi jinƙai akan mazan ma. A mafiya yawan lokaci 'ya'ya mata sun fi jinƙai akan maza sau da dama. Amma 'ya'ya maza son sha'awa na alfahari, duk mai son alfahari ya fi son ɗa namiji. Ya zo ya ce ga 'ya'yansa nan waɗannan, ga sunan a nan wurin, ga Manir, ga Ja'far, ga Zubair, ba haka ake ba? Sai jera su. Saboda mai akwai iyayen da ba sa iya zuwa wani wuri da 'ya'ya mata, suna jin kunya. Ai wannan ba addini ba ne. Ba wanda Allah to inda ba aihuwan mata, ta za a haife mu? Namiji ya haife ka? Namiji ya ɗauki cikinka? Namiji ya naƙudanka? Ka duba wani rabon kura a wurin nan. Ai shine wai tilka idan qismatun dhiza. Asalin rabon son rai, mu fa iyaye mata ne suka ɗauke mu a mahaifa suka haife mu. In ka ce ba ka son su ba. Shi yasa ya ce hubbu shahawat minan nisa wal banin. Har a yanzu da yawa sun fi son ɗa namiji. In aka masa haihuwa, in namiji ne, take zai fara zuwa abokanansa, mun samu karuwa. I have been blessed with a baby boy. The father, the mother, and the baby are all well. To kuma da mu ya same ka, kai naƙuda ne? Wai shi ma is well. Amma da yawa an kaga ya ce I have been blessed with a baby, ya shiru, mace ne. Ko kace aihuwan yayi shiru, to mace ce. Wallahi wannan ɗabi'a ce ta jahiliya. Su ne aka haifa musu mace suke shiga halin kakanika yi.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Wannan zai zama cikin Suratul Nahl ko aya ta 58 da 59. Allah ya ba mu labarin me ake a jahiliya. Wa idza bushira ahaduhum bil unsa, idan aka yi wa ɗayan su bushara da mace, zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib, fiska sanayin baki irin yana haɗiye fushi. Daga an ce matarka ta haihu mace sai fara fushi, mace ta haifa, mace aka haifa gidana, me yasa za a haifa mace? Allah ta'ala ya ce haka suke, shine wa huwa kadhib, yana haɗiye fushi, uwar ma tana tsoron ta gamu da shi. Ya tawara min alqawm, yana ma nisantan mutane, abokanansa ma ba ya zuwa temple ya zauna, bai iya zuwa majalisa ya zauna. Min su'i ma bushira bi, saboda bakin cikin abin da aka masa bushara da shi, ya riƙa cewa ayyum sukuhu ala hunin, zai riƙe yar nan a cikin walakanci ne, aw ya dusu fitra, ko kuma zai binne almaulud ɗin nan a cikin ƙasa ne kawai ya je ya binne. In a jahiliya ne mutum bai ma iya shiga cikin abokanansa haifa masa mace, amma mu a musulunci ba haka ba ne. Ya mace daga Allah ne, namiji daga Allah ne. Kuma mace na iya zama sanadin shiganka aljanna kamar da namiji yake zama. Ana samun mai nagarta a namiji, ana samu a mace, kuma kowa Allah yana iya bashi imani. Abinda mace za ta yi, namiji zai je yi karatu, za ta yi medicine zai yi medicine, za ta zama arammiya zai zama aramma. To menene a ciki? Kuma albarka kake nema, Allah ta'ala shi san mai albarka. Mu duba kisar Abdullahi ibn Mugaffal radiyallahu anhu. Musulunta yayi, kullun ya zo majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna, sai ya zauna yayi tagumi haka shi kadai yana tunani. Manzon Allah ce me faru? Ya ce babu. Wannan annabi ya matsa masa, ka gaya min me ya dame ka ne? Ya ce wallahi shine a jahiliya yayi tafiya ya bar matarsa da ciki, shekaru da dama bai dawo ba har ta aihu, kuma babu waya ba ne a buga masa a ce an masa haihuwa. Saboda jahiliya son rai ake yi, sai ka bar mace da ciki kai tafiya shekara 10, 15 baka ma dawo ba, ruwanka da cinta da shanta. Ya ce yana dawowa gida sai ga yarinya a tsakar gida tana wasa. Sai tambayi iyalin wace ce wannan, tace cikin da ka bani da shi ne aka haife ta har ta yi wayo. Ya mace kika haifa? Ta ce mace ce. Sai ya ce zayyini ha, ki mata ado. Sai uwar ta shiga ɗaki da sa wa yarinyar nan kaya na ado, bayan ta mata wanka ta mata gaye. Ta ɗauka za su wani abu ne, sai ya ɗauka ma hannu zai fita da ita, sai uwar ta ce kar ka ci amana ba, don ta san illar jahiliya, kar fa ka ci amana ba, wannan ya ce fa kar ka ci amana. Sai ya share uwar. Yana fita a gidan sai ya tuna wani jeji ya fi kowane hatsari a garinsu. Wallahi sai ya ɗauke ta ya jeji da ita. Iya tafiya sai ya ce to daidai ina zan kai da, sai ya tuna wata rijiya a cikin jejin, sai ya tafi wajen rijiyar. Da ya je rijiyar sai ya leƙa, sai ya ga ashe ta kafe ma ba ruwa, duwatsu ne a cikinta. Ya ce ya ɗaga ta haka, sai yarinyar ta ga ƙasa a jikinsa da gashin, sai tana share masa ƙasa, tana cewa baba bari in share maka ƙasa. Da ta kammala sai ya jefa ta a rijiyar, sai ya ji ta yi ihu. Ya ce sai hankalinsa ya tashi, sai ya ce ba wai me yasa ya jefa ta, me yasa ta ihu ba, har yanzu bata mutu ba, shine tashin hankali. Sai ya koma gefe ɗauko ƙaton dutse. Sai ya tura dutsen a kanta sai ta fashe gaba ɗaya. Ya ce yana ɗaga ido ya kalli manzon Allah, sai ya ga annabi yana zubar da hawaye, yana cewa inda zan tsaye da haddi a kan mutum ɗaya bisa ga ta'asar da ya a jahiliya, wallahi da na tsaye da haddi a kanka, lakin da islamu ya jubbu ma qablahu. Yace kayi sa'a, musulunci yana kankara abin da ya rigaye shi. Akan wannan abin da aka yi a jahiliya manzon Allah ya zubar da hawayensa. Shine Allah ya saukar da wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al qawm min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala uni am yadussuhu fit turab sa'a ma yahkumun. ‘Ya'ya maza da mata duka daga wurin Allah ne. Kar mu riƙa fifita ɗaya akan ɗaya, duk wanda Allah ya ba mu roƙi albarka a ciki.
Babu wani wanda ya fi ɗaya, babu wani jinsin da ya fi ɗaya wai albarka. Allah ta'ala yana iya sanya albarka a cikin maza, yana iya sawa a cikin 'ya'ya mata. In ya ba mu mata mu yi farin ciki mu gode, in ya ba mu maza mu yi farin ciki mu gode. Duka kyauta ce daga wurin Allah ta'ala. Allah ya ce wal qanatiril muqantara, da kuma al qanatir. Al qanatir shine jam'i na qintir. Qintir shine kamar yadda Allah ya ce wa min ahlil kitabi man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'amanhu bi qintarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Wani sura zai zama? Zai zama nan Ali Imran kenan, aya ta 75. Muhallu shahid, kaga wa min ahlil kitabi man in ta'amanhu bi qintarin, to jam'in sai a ce qanatir, ƙwaya ɗaya qintar. Qintar shine dukiya mai yawa. Malamai sun ƙara wa juna ilimi, Allah ya musu rahama, akan menene asalin ma'anarsa. Wasu sukan ce qintar ya kai ukiya 1000. Wasu malamai suka ce qintar shine dukiya ta zinare da azurfa da za a yanka katuwar saniya, sai a ɗauki fatanta, sai a cika fatan da zinare, sai ta cika gaba ɗaya ta yi tozo, sai a ɗauka. To wannan shine qintar, sai an cika fatar saniya. To ka duba dai a ce raw gold, ba wai sarƙa ma da aka yi ba, a'a, gold ɗin kansa a cika fatar saniya, ai kai ka san kuɗi ne mai yawa. Shine alƙintir guda ɗaya. To a nan ƙanatsir aka ce ma, jam'insa ne, jam'in gwalagwale cikin fatu, fatun shanu, shine tari mai yawa minar zahab, daga zinare, wal fidda ko da azurfa. Duk kuɗi a duniya babu wanda ya kai zinare da azurfa, kuma har a yau haka ne, har a yau haka ne, babu kuɗin da ya kai zinare da azurfa. A kuma kuɗi da ka sani a yanzu duk sun shiga cikin wannan walƙanatsirin muƙantara, duk sun shiga cikin wannan. Wane kuɗi ya fi kowanne daraja a duniya? Na'am, na'am. Wani ya ce dala, wani ya ce pounds. Ok, Kuwait, kuɗin Kuwait, kuɗin Kuwait, dirham, dinar na Kuwait ya fi kowane kuɗi daraja a duniya. Daga na Kuwait sai wace ƙasa? Sai na Bahrain. Su ma suna da dinar ɗinsu. Daga na Bahrain sai na wace ƙasa? Sai na Oman. Duka ƙasashen Laraba ne. Daga na Oman sai na wace ƙasa? Sai na Jordan. Daga na Jordan sai wace? Sai pound sterling na Birtaniya. Ita dala ta tara ce ma a daraja, ta tara ne. Ƙasashen Laraba guda hudun nan su suka fi kowane kuɗi ƙarfi a duniya. So duk kudinsu ya shiga ciki. Shine an sa wa ɗan adam ƙawata son ƙawata tara kuɗi. Shi yanzu mutum zai tara kuɗi inda ba dan shaidan ba, idan mutum ya tara bukatarsa sai ya yi mai, sai ya haƙura, sai ya haƙura. Yanzu a ce mutum iya da dala biliyan 2, don Allah me zai da shi? Shi ne fa wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fidda. Kuma hatsarin wanda suka tara da yawa sun fi kowa bukatan ƙari. Yanzu kai kana zaune a cikin akawun ɗinka saura naira 31,000, kana da kwanciyar hankali da nutsuwa, za ka yi bacci lafiyayye, ka yi ibada. Wani iya da dala biliyan 1 ma wallahi ba zai iya bacci ba. Shine bala'i na dukiya. Dimo yake karuwa, dimo ko mutum yake ƙara shiga cikin damuwa. Inda dan adam iya da tunani, in ka samu iya buƙatar kanka ai sai ka haƙura ko? To mutum zai samu buƙatar kansa, bayan ya samu buƙatar kansa har ƙarshen rayuwarsa, kuma sai ka ga lokacin buri ke karuwa. Kaddara ɗan shekara 25 ya yi burin kuɗi saboda iya da lafiya zai ci kuɗin. Da Allah mai shekara 70, 80, 90 me yake sha'awan yi da kuɗi? Ɗinki zai yi, ko gida yake so ya yi, ko gishiri yake so ya sha, ko shuga zai ji, ko aure zai yi, ko menene? Ai akwai shekarun da in mutum ya kai ya dace ya tunanin yanzu ya dace duniyar nan mu yi kaffa kaffa da ita.
In ta yaudari ɗan shekara 18 ko 25 ko 30, ka ce ni ɗan shekara 70 ko 80, ai bai dace ta yaudare ni ba. To amma sai ka samu dattijo, shekarunsa sun ja, yana da jikoki, su ma sun yi digiri, amma ya fi kowa son kuɗi. Me zai yi da su? Kowace gaba a jikinsa ta yi rauni, amma kuma har yanzu akwai mai kan kuɗi, ko ba zai iya kyauta ko sadaka ba. Shine wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fidda. In ba dan sharrin shaidan ba, in ka samu biyan buƙata ai ya ishe ka. Kuma abun tsoro, waɗanda suka fi kuma kowa fa kuɗi sun fi kowa tsoron talauci. Kai kana zaune dubun ka 11 a akawun, hankalinka a kwance. Shi yana zaune yana da abin da ya kai naira miliyan 300, amma wallahi ba cikin damuwa yake da tsoron talauci. In aka kira talauci sai ya firgita, amma kai 11,000 baka tsoronta. Wal khailil musawwama, an kuma sa wa mutane son alkhayl. Alkhayl shine dawakai, al musawwama branded horses kenan, waɗanda suke horarru lafiyayyu. A duk abun hawa har a yanzu a duniya, a duk abun hawa, duk da an yi kere-kere, babu wanda ya kai doki ado idan za ka haushi. Ko jirgin sama bai kai doki a ado ba. In ka hau jirgin ka tashi, wa yake ganin jirgin a unguwarku? Jirgi ba airport yake ba? Mai jirgi, jirgin bai taba zuwa unguwarku ba, bare talakan unguwarku ya ganka kana da jirgi. In ka zuwa airport yake kwana, ko gari baya shigowa. To ta yaya zaka ce jirgi ne? Jirgin wa ma ya san shi? Sai dai ka yi hoton ka fito da shi. Amma doki a gida za ka zo ƙofar gida ka hau. Yasa shine asalin kayan ado kuma abun hawa, shine abun alfahari na masu mulki. Duk mai mulki idan yana bukatan alfahari, doki ne. Za ka ba mu aya ne?
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
Wannan cikin Suratul Nahl aya ta 8, Allah ya ce kaga alkhayl wal bighal wal hamir litarkabuha wa zina. Ashe waɗannan dabbobi da muke da su, doki da alfadari da jaki, amma sai aka fara gabatar da doki don ya fi daraja na ado. Allah ta'ala ya ce abubuwan hawa ne na ado. Shi yasa in kana so ka ga alfahari, to hawa doki ne ake alfahari da shi. Duk mai son nuna ƙasaita, to za a hau doki, saboda doki aka masa horo, tafiyarsa ma ta ƙasaita ne. Wadda za ka ga yana tafiya, yana kaɗawa, yana juyawa. In ka samu lafiyayyen doki, ko ba ka da girman kai, in ka hau sai ya koya maka, saboda zai riƙa kumbura maka kanka ne, gashi da tudu a sama. Kuma duk inda ka hau doki aka masa ado, ko makiyinka ne gani sai ya kalle ka ta wutsiyar idanunsa. Shi yasa alkhailul musawwama, mutane suna son dawakai. Shi yasa duk ci gaban duniya har a yanzu ba ajiye doki ba. Duk inda ka je kaga ake sarauta da kasaita, to sai kaga doki a wurin. In kuma sarki yana so yana maka kyautar girma, zai baka doki. Sai a baka doki, a ce ga doki an baka, shine a nuna maka kyautar ma ta kasaita ce. Don babu abun alfahari da nuna girma da isa da kasaita irin doki. Shine wal khailil musawwama. Bayan ka kira doki, sai ka kira mota. Yanzu akwai motar da za a saye ta naira miliyan 250 a shiga. Jirgi, mutum sai ɗauki biliyan kaza sai ya sayi jirgi ya ajiye shi biliyan kaza. Wani sai wata 3 ma bai taba shi ba, kuma ana biyan kuɗin parking space. Saboda me? Saboda kasaita. Wani bai da buƙatar jirgin, zai yi ne don wane yayi, nima a ce na isa. A daidai lokacin da yake wannan, akwai yan uwansa a ƙauye, ruwan sha ma ba su da mai kyawu. Akwai yan uwansa marayu, kuɗin makaranta ma ya gagare su. Makwabcinsa da ya rasu, 'ya'yan suna zaune a yanzu da ake cikin halin azumi ba su da abin buɗe baki, amma ya yi wannan. Dawakai, mutum da sai ɗaura doki 500. Ciyar da doki 500 bai fi ciyar da mutum 2000 wahala ba. Doki 500 ai shine alkhairul musawwama. Yasa dole mu riƙa gane priority mu. Doki 500 na yi mai da shi a yadda ake cikin talauci da babu, yadda al'ummar mu ta zama abun tausayi, jahilci yayi yawa, talauci yayi yawa, matsaloli sun yawa, na ɗaura doki 500 na yi mai da shi? In akwai mai doki 500 ya haƙuri, ban sani ba, kawai misali na baya. Amma duk duniya ban san wani yayi ba, amma na san ba za a rasa ba. A yi mai da shi wannan ciyar da dawakan? Idan na haɗa kuɗin na ce a je ƙauyenmu na ɗauki nauyin marayu da shi, ai Allah ta'ala kaɗai ya san albarkar da zan samu duniya da lahira.
Wal an'am, kuma an sa mutane son al'an'am, su ne dabbobin gida. Akwai shanu, akwai raƙuma, akwai tumaki, akwai awakai. Wannan duk sun shiga ciki. To mutane suna son su. Shi yasa idan ka samu asalin mai kiwo, kamar komai, amma kar ka taɓa dabbarsa, kar ka taɓa dabbarsa, baya sha'awar a taɓa dabbarsa. Ai na ba ku kissar wani mai kiwo, wani Kanuri, abin da ya faru gare shi. Kanurai da kenan su yi haƙuri. Aka kalle shi aka ce masa, za a baka abu biyu, ka zaɓi ɗaya a ciki, ƙwaya ɗaya za ka zaɓa. Na farko a lahira, na biyu a duniya, amma ka zaɓi ɗaya. Aka ce na farko shine a ce a lahira Allah ya baka aljannan Firdausi da duk abin da ke cikin ta. Shi Allahu akbar, Allahu akbar, Allah amin, Allah amin. In kuma ba aljanna ba, a duniya a baka garken shanu ƙosassu. Ya ce kut kut kut, a radukun ruɗa ne, a radukun ruɗa ne, wai ya ruɗe. Ya yi shiru, ya ce ba za a haɗa duka biyu ba, da aljanna da shanu? Aka ce sai dai ka zaɓi ɗaya. Ya ce a radukun ƙara ruɗa ne. Aka yi aka yi, ya ce zaɓen ɗayan nan yana da wahala, ni dai a radu na ruɗe. Yan uwana Kanurai, na tuba da Allah, na tuba, har a kunce mun kura, na tuba. Yashe a radu ko ruɗa ne. To kaga wanda ke nuna maka shi mutumin ƙauye, idan ka gan shi yana kiwon dabba, ka riƙa mutunta dabbarsa. In ya maka laifi, kai shi ƙara. Saboda ƙarancin karatu ya sa suna son dabbobin a wani lokaci fiye da 'ya'yan da suka haifa. Sai ya fi son dabbarsa fiye da ɗansa. Mafhum? Tayyib. Wal harth, kuma an sa mutane son 'ya'yan ƙwaya, gona da ƙwaya. Shine ana son gona da noma, a noma shinkafa, a noma wake, a noma gyada, a noma gero, a noma maiwa, a noma masara, a noma kaza. Alharth shine abinci. Duk waɗannan abubuwan da kake yanzu ake ta yi muke cin, duk ba daga nan ake yin su ba. A noma alkama, kaga an maka abubuwan da ake ci su pizza, kana ga babu su a ciki ne? Shawarma da ake, babu su a ciki ne? Duka ya shiga cikin alharth din. Duk waɗannan Allah ta'ala ya ce zalika mata'ul hayatid duniya. Waɗannan gaba ɗaya jin daɗin duniya ne. Kuma shi yasa ya haɗa su wuri ɗaya a wasu ayoyi, ya kira su da me? Dukiyoyi da iyalai.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم.
Wannan zai zama cikin Suratul Tagabun kenan ko? Aya ta 15: innama amwalukum wa auladukum fitna. Abun sani kadai, amwalukum shine hubbu shahawati minan nisa'i, amwalukum shine min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Wa auladukum, wannan shine kuma iyalai, hubbu shahawati minan nisa'i wal banin. Sai Allah ya ce fitina ne gare ku. Wallahu indahu ajrun azim, a wurin Allah lada mai girma yake. A can Anfal kuma ya ce wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allah indahu ajrun azim. Aya ta 28 a Anfal, kaga sai ya ce wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitna. Ku sani, abun sani kadai, dukiyoyinku da ƴaƴanku nan fitina ne. In kun neme su ta hanyar Allah, kun sarrafa su ta hanyar Allah, ku shiga aljanna. In kuka neme su ta hanyar shedan, kuka sarrafa ta hanyar shedan, aje wuta, Allah ya kare mu. Shi yasa duk iyalai da ƴaƴa, addini ya damu da ta yaya aka same su, kuma ta yaya ake sarrafa su, ta yaya suka zo, ta yaya suke tafiya. Mafhum? Sai Allah ya ce zalika mata'ul hayatid duniya. Wannan jin daɗin rayuwar duniya ne. Dukkaninsu jin daɗin rayuwar duniya ne. In kaga an ce jin daɗin duniya, malamai sukan kwatanta shi ne da tsumman mata lokacin da suke cikin halin rashin tsarki. To shi ne duniyar gaba ɗaya. Sai Allah ya ce wallahu indahu husnul ma'ab. Amma in kai haƙuri ka ba wa lahira muhimmanci, a wurin Allah shi yafi. Don me? Don rayuwa mai daɗi ta ce rayuwar ina? Lahira.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة
Wannan cikin Suratul Ankabut aya ta 64, Allah ta'ala ya ce wa ma hadhihi alhayatud dunya illa lahawun wa la'ibun. Dukkan rayuwar duniya ba komai ba ne sai wasa da sharholiya. Wasa ne da sharholiya, duk duniyan nan wasa ne da sharholiya. Sai ce me? Wa inna daral akhirah lahiyal hayawan. Amma rayuwa ta hakika ita ce rayuwar lahira, amma duniya wasa ne da sharholiya. Wallahi babu asararre kamar wanda ya haƙura da lahira da duniya. Amma Allah ya ce da mutane sun sani da muhimmancin lahira ne ba duniya ba, amma duniya wasa ne da sharholiya. Duk abin da ka mallaka a duniya za ka kwana ne a gida ɗaya, a ɗaki ɗaya, a kan gado guda ɗaya. In mota ce, sit ɗaya kake zama a kansa, sai kuma menene? A gadon ma in ka je wani ɓangare kake kwanciya, duk mai tarka sai ka kwanta wani ɓangare, wani ɓangaren yana nan empty. Kuma sai menene a ciki? Duk yadda kake son duniya, abinci dai in zaka ci baka saka ci kilo 10 ba a wuni. Duk mai tarka baka ci kilo 10. Sai kuma menene a ciki? Agogo ƙwaya ɗaya zaka saka, in ka saka biyu ka zama mahaukaci. Hula ɗaya ce kana saka biyu ka zama mahaukaci. Wallahi kana shigowa masallacin Annur da hula biyu dan kana da arziki, ɗaya akan ɗaya, muna ganin ka za mu kauce. Ba za ka kauce ba? To mutum ya sa takalmi biyu ɗaya a cikin ɗaya, za a gan shi ka bi tsaya, za ka matsa. Wal jununi funun, ai hauka fanni fanni ne. So, to me a cikin rayuwar dukkaninta? Agogon ka ɗaya, hular ka ɗaya, rigar ka ɗaya. Kuma in ka mallaki riga miliyan 1 za ka saka a lokaci ɗaya. Kuma a lokacin da ka sa kake burgewa, a daidai lokacin wani ya gama yayin ta shi. To kuma sai menene? Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله تعالى أعلم.